Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukan mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Ta gabas ya saka duniyoyi da taurari, falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu, rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa, ga fetur da koya da gas. Ga kuma oxygen sararinmu mu shaƙa rayuwa a bagas. Shi ke jera koma.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Ina Muka Kwana. Shirin da yake zuwa a gare ka a kowane mako a daidai wannan lokaci a irin wannan rana ta ranar Asabar, a bisa sahalewar hukumar 98.9, wato UTFM kenan. Har kullum sunana Abdullahi Sani Bagashi, wanda ni ne nake gabatar da wannan shiri a gare ka tare da uwa abokin aiki, wato Sani Abdullahi Samiku, wanda kuma idan baka manta ba mai sauraro, a satin nan da suka shuɗe mun ɗauko maudu'i muna magana akan neman ilimi a tsakanin matasa, yayin da a satin da ya gabata muka tuke tattaunawa da ɗaya daga cikin matasa waɗanda suke wanda ma'ana suka karanta ilimi na zamantakewa da kuma sanin halayyar ɗan adam. Duk da dai mun yi duba ne akan shi neman ilimin tare da su da kuma jin tarihin rayuwarsu ta neman ilimi, yayin da muka alƙawarin cewa wannan satin insha Allah idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana dawowa, insha Allah nan ba da jimawa ba mai sauraro za ka ji mu tare da su bakin namu kamar yadda muka yi alƙawari, kuma insha Allah za mu ɗora akan maudu'in da muka fara gabatarwa a kansa. Duk da cewa mai sauraro ba mu yi masa albishir da dawowar Sheikh Abu Rayya, afwan, Abu Mus'ab ko Zirayya. To Sheikh Abu Mus'ab Zirayya shi ma ya samu damar dawowa cikin wannan shirin mai albarka, kuma wanda tare da shi ne insha Allah za mu ɗora akan maudu'in da muka ɗauko a satin da ya gabata. Da fatan dai za a ci gaba da kasancewa da mita 98.9 Unity FM. Mai sauraro, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri mai albarka, shirin Ina Muka Kwana a karo na biyu. To Malam Abu Musa Jira ya sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da kuma Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Abu Musa, ya ayyuka?
Na.
Ya ayyuka, ya Ya kwana biyu, ya bayan saduwa kuma?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah.
Kamar ya aka koma gida, kuma muna fatan barka da dawowa a karo na biyu a cikin wannan shirin mai albarka.
To masha Allah.
To kamar da dai yadda bayani ya gabata cewa insha Allah idan muka dawo wannan satin za mu ci gaba da yin duba akan abin da ke da alaƙa da shi neman ilimi a tsakanin matasa. To amma sai dai kusan za mu ɗauki ƙarƙashin hakan, za mu kalli irin dabarun neman ilimin a sauƙaƙe ta mahangar zamani. Irin wasu dabaru kamar yadda ban manta ba Malam Abu Musa ka fara mana bayanin irin hanyoyin da kake bi wajen yin taƙaitattun bidiyoyi ko kuma yin Wasu audio taƙaitattu domin koyar da su matasan al'amuran da suka shafi addini a taƙaice kuma a sauƙaƙe. Ina ji kamar a lokacin ma ɗaya daga cikin masu sauraro ya yi batun cewa ta ina zai same ka, har muka tashi a shirin ma ban yi ƙoƙarin sanar da mai sauraro ba, sai daga baya ma bayan na ji shirin daga baya sai nake jin cewa ba mu ma ba gaya masa ta irin handles ɗin da kafafen sadarwa da zai iya samun ka ba.
Na'am. Na'am. Eh.
To zan fara da kai Malam Abu Musab.
Na'am.
A mahangar ilimi na addini, ya kake ganin cewa za a iya kawo neman ilimin ya kasance a cikin sauƙi, ya zama na matasa sun koye shi, duk da dama an tabbatar da cewa su matasan neman ilimin ya nemi musu wahala.
Na'am.
Amma in aka bi irin wannan, wasu irin hanyoyi kake gani za a bi na zamani wanda za su iya sauƙaƙar da neman ilimin kuma ya ƙara janyo hankalin matasa wajen neman ilimin?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta gidan rediyon FM, wanda Allah ya sake dawo da mu karo na biyu. Kamar yadda idan ba a manta ba, masu sauraron mu wancan ko satuka da suka wuce, sati 2 ko 3, mun fara tattaunawa akan yanda ya kamata a zamanantar da ilimi musamman a yanzu ga matasanmu, a zamanantar da shi yanda za a karantar da su ilimin addini da kuma abin da ya shafi ɓangaren addini. To, abu da zan fara magana akan sa yau shine abin da ya kamata a ɗauka, shine matakin da ya kamata a ɗauka yanda za a sanya wa ɗaliban ilimi ko kuma wanda suke masu koyon ilimi musamman na addini, shine ya zamto an samu wasu wajaje wanda za a buɗe. Kamar yadda na yi magana wancan lokaci, na yi magana akan center ko center da ake bubbuɗewa da sauransu wajen karatu, cibiyoyi ko da ake gabatar da karatuttuka.
Eh, cibiyoyi haka.
To, mataki na biyu da ya kamata shine a samu irin makarantu haka, a ware na manya matasa. Misali a ce akwai makarantu na matasa, wannan matasa ne tsantsa daga shekara kaza zuwa shekara kaza na maza, sannan a samu na mata su ma a ware ɓangaren mata su ma a dinga karantar da su wannan addini ɗin. Wannan zai taimaka musamman idan ya zamto matashi ya ga cewa a cikin 'yan uwansa ne matasa kamar mutum 10 ko 20 ko 30 ko sama da haka, an ware su ana karantar da su addini, zai samu ƙaimi da kuma ƙwarin gwiwa wajen ba da himma wajen wannan karatun. Kamar misali idan an ware wannan abun, sai a ce to bari mu ɗauki wani izifi na Ƙur'ani, misali a ce izu na 10 ƙasa kenan ko tsakiya ko sama, a ce muna so a wata kaza za mu karanta shi, za mu fahimce shi. Wanda ma ba su iya baƙi ba a cikin matasan, domin akan samu wani bai iya baƙin Alƙur'ani ba, huruf ɗin, to sai a ce za a ware wasu awanni, awa 1 ta huruf, awa 1 ta karatun Alƙur'ani. Za a zo a karanta wannan huruf ɗin daga farko, a san su da yanda ake za a yi fataha, za a yi kasara, za a yi damma, a iya karanta wannan harafan na Alƙur'ani a wata 1 ko 2 misali, a ce za a ware domin a ga an cimma wannan abin da ake buƙata. Kuma zai taimaka wajen sauƙaƙa karatu. Idan ana so matasa su yi karatu a zamanantar da abin a zamanance, to shine za a zo a yi amfani da irin waɗannan makarantu da za a buɗe, a yi amfani da allo irin whiteboard ɗin nan da ake amfani da shi ko da maka na zamani, to a zo a yi a rubuta a ce wannan shine kaza.
Irin na zamani, farin allo.
In ma za a samu irin sound, abubuwan da suke faɗa da sound ɗin a kunna musu kayan sauti, kamar a ce wannan alif ne, to bari a kunna a ji yanda ake furta shi a larabci, wannan ainun ce, wannan swadin ne.
Kayan sauti.
A zo a nuna musu, in za a iya zana ma, kaga akwai wasu littattafan da ake zana kamar misali maƙogwaro, sai a ce to akwai harafan da suke fita daga nan sama, halq, alal halq ko wasaɗal haq.
Eh.
Za a ce wannan suna fita daga tsakiyar maƙogwaronka ko harshe ko waye, duk a zana su, a fitar da su, a koya musu yanda za su ringa fitar da wannan makharijin huruf ɗin yanda ya kamata. To wannan zai taimaka. Sannan idan aka samu wannan cibiya ko kuma makaranta da muke magana wacce aka buɗe matasa daga adadi kaza zuwa adadi kaza, muna so a ce a wata 1 ko shekara 1 misali za su ƙware a wani ilimi na Ƙur'ani kamar izu 10 ko 20 ga huruf kuma. Sannan a sa musu abin da ya shafi aƙida, ɓangaren abin da ya shafi aƙida, domin wannan shine za su fahimci Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yanda ya kamata su bauta masa. Sannan kuma sai a shigar musu abin da yake na fiƙihu, Shi ma domin zai nuna musu yadda za su yi bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yanda ya kamata a cikin addinin Musulunci. Sannan mataki na biyu, yanda ya kamata a zamanantar da wannan abun na shi ilimi musamman na addini, kamar yadda na yi magana a wancan lokaci akan social media, ita ma tana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske.
To za mu zo nan, Malam Abu Musa.
Na'am.
Za mu zo zuwa dama za mu yi magana ma mai ɗan faɗi a kan Yanzu bara na koma ga Kwamar Ibrahim.
Mm. Na'am.
Kwamar Ibrahim, a matsayin ku na wanda kuka karanta halayyar ɗan adam da kuma yanayin zamantakewarsa, ka ga abin da Malam Abu Musa kenan Jirai yake magana akan cewa yana da kyau a buɗe cibiyoyi na koyar da matasa, musamman na wasu matakin shekaru, misali a daga shekara kaza zuwa kaza, wanda na san ku a tsarin ilimi na koyarwa na zamani ana da abin da ake cewa adult education ko haka. To saboda haka, to ya kake ganin irin wannan shawara a zamantakewance? Shin kana ganin wannan shawarar da Malam Abu Musa ya bayar cewa ta yi daidai da yanayin zamantakewar matasa a wannan lokaci? In kuma ta yi daidai, to ya kake ganin ku wane irin rawa za ku iya takawa wajen taimakawa irin su Malam Abu Jirayya wajen tabbatar da irin wannan gurare a matsayin ku na wanda kuka san halayya da zamantakewa ta ɗan adam?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kamar shi abin da ya shag ya faɗa, maganarsa gaskiya ne. Buɗe santoci wanda za su ci gaba da horar da matasa domin su nuna musu amfanin ilimin da kuma su jawo su a jiki kuma su sauƙaƙa musu fahimtarsa. Wannan abu ne wanda zai taimaka ƙwarai ga shi matashi na wannan zamanin. Kuma abu ne wanda yake da kyau wanda in aka yi haka insha Allahu za a je ga inda ake so a je. To amma abin da shi nake duba shi ne kamar matashin da yake yanzu kake kallon yadda shi ɗan adam ɗin yake rayuwa a wannan lokaci, musamman matashi irin na Najeriya. Bayan wannan santoci da in aka buɗe za su taimaka mai gurin neman ilimi, sai ka fara fuskantar shi kuma matashin a wannan yanayi shi kuma me yake buƙata. Dan ka san ba matashi bayan neman ilimi yana buƙatar wasu abubuwa, criteria waɗanda za su taimaka mai gurin ya za a yi ma ya nemi ilimin. Ko da an sauƙaƙa mai nemansa, idan ya zama na cewa yana da wasu matsaloli da suke damun shi wanda ake kira personal problem, to wannan abubuwan za su taɓa halayyarsa kuma ba su bar shi ma ya fuskanci ilimin yadda ya kamata ba. Misali yanzu in ka kalli matasa yawanci ba wasun ba a son ilimin ba ne. To amma yanayin halin da mutum ya tsinci kansa a rayuwa wani lokacin yakan taɓa yawwa neman ilimin nashi.
Na tsadar rayuwa kenan da wahalarta.
Misali yanzu ka ware wasu lokaci ka je makaranta da safe, misali ka je ka wannan kamar tun da shi ya shag yana magana kamar informal system na neman ilimi wanda ake cewa wanda yawwa kamar ba gwamnati ce za ta ƙirƙire shi ba, wancan wanda gwamnati ke cewa primary school, secondary school, wannan wani personal time
Eh, karatun manya ba? Eh,
Na'am.
ne za a yi amfani da shi wurin inganta rayuwar matasan domin su nemi ilimi.
Mm.
Matakin yana da kyau matuƙa, to amma shi kuma wani lokaci yanzu abin da yake damuwa da matasanmu shine yawanci wannan personal time ɗin nasu, ko in ce leisure times ɗinsu, kuma shine lokacin other activities ɗinsu.
Na abubuwan da suke na rayuwa
Wanda yawwa, kamar wani malami a Kano yake cewa wai ba a da'awa sai da dawa.
sai da dawa.
Wato idan ka kalli wannan ɓangarorin yanzu kamar su matasa ba wai son neman ilimin ne babu ba.
Eh,
Wasu suna son yi, to amma yanayin condition na talauci da wasu abubuwa su suke damunsu. Bayan buɗe waɗannan santoci da za su taimaka musu, to ya kamata mu kalli ɓangaren da za su yi su kuma me zai inganta neman kuɗinsu, me zai inganta sana'o'insu. Wanda idan mutum ya zama stable na ɓangaren abubuwan base, abin da ake cewa basic need na rayuwar yau da kullum, yauwa ya samu natsuwa, ina ga cewa shi wannan ɓangaren ƙwaƙwalwarsa za ta samu relief ɗin da zai je ya nemi ilimi da kansa.
na nutsuwa a natse.
Bayan buɗe waɗannan santoci, ina ganin ya kamata a cikin ɓangaren karatu su ma a sa wa matasan muhimmancin shi kansa ma ba iya neman ilimi ba, menene neman kuɗi, me za su je su yi domin su taimaka a rayuwarsu.
Wato daga cikin abubuwan da za a karantar a irin cibiyoyin kenan.
Yauwa za a karantar da su, ya kamata a ce an nuna musu wani ɓangare wanda ya kamata su ma su je su sustaining rayuwarsu, ya kamata ka yi kaza.
Za su iya riƙe rayuwa
Yauwa bayan ka nemi ilimi ai at least kana buƙatar wata hanya da ya kamata kuma ka nemi yanda za ka yi ka rayu, kuɗin shiga.
kuɗin shigowa. Na san wannan batun da kake, Malam Ibrahim, idan na katse Abu Mus'ab ne, na san zai cimma domin mun fara
Mm.
Eh na
magana irin wannan akan haka.
Mm.
Amma dama daɗin da na ji, ka ga yanzu zan iya cewa maganganun ku za mu haɗe su guri ɗaya. Kamar yadda ka kalli abun, kada ya zamana iya an zamanantar kuma ana karantarwa cikin sauƙi amma an bar matasa ba tunanin neman na kai.
Babu tunanin na kai.
Mm.
Ya zamana a daidai lokaci guda kuma ko a cikin cibiyoyin ma ya zamana an samar da kuma wasu dabaru na koyon sana'a.
Da wani gurbi da zai koya musu wani abu da za su rayu. Saboda gaskiya ina ganin bayan cibiyoyi da za su taimaka na yadda za a zamanantar da ilimi, ana buƙatar shi ma matashin ya zama economic stable. Ya zama ba shi da wani matsalar tattalin arziki, wanda yawanci ma ni a ganina su ne ɗaya daga cikin dalilan da suke dakusar da matasa a ɓangaren neman ilimi a wannan zamanin na yanzu.
Ya zamana ba shi da matsalar tattalin arziki wajen neman ilimin ba. Amma Ibrahim, mai sauraro, Tunda ka san ni wakilin mai sauraro ne, zai iya cewa to ai ga yara nan da yawa 'ya'yan masu hali wanda su duk abin da suka nema zai zo, amma sai ka samu wani ana magana akan karatu musamman na addini, Ƙur'anin ma wani sai ya ce akwai wanda na taɓa jin labari ya ce shi ya shekara 30 ma shi bai taɓa ɗaukan Ƙur'ani.
Mm. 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 Subhanallah.
Shekararsa 30 cif a duniya amma ya ce shi bai taɓa ɗaukan Ƙur'ani ba.
Mm. Mm.
To ka ga baka tunanin cewa to wannan ba wai shi ne kaɗai dalili, tun daga ga wasu da kuɗin amma kuma ga shi anya ko shin wannan abin shi ne ko dai?
Eh, mm. Mm. Eh, idan muka kalli abin gabaki ɗaya a jimillance, ai muna ɗaukan abin da ya fi kaso mafi rinjaye ne a rayuwa.
Eh, na.
Idan ka duba yawanci Najeriya abin da wata ƙasa ce wanda aka ƙididdigar mutane kusan kaso 70 suna rayuwa a cikin talauci. Sai dai bambancin ya bambanta, akwai wanda ake cewa relative poverty, akwai kuma wanda ake cewa absolute poverty.
Tabbas. Eh, ko extreme ba, matsanancin baƙin talauci ɗan sama sama, eh.
Yawwa, extreme, yawwa, akwai kuma wanda suke a relative yau da akwai gobe babu. To idan ka duba abin da ya sa na yi wannan magana, na kalli Najeriya majority mu ne yawanci, kuma ni ma da yake ba ɗan kowa ba ne, duba da irin environment ɗin da muka tashi, yawwa, wasu abubuwan irin ƙalubalen da matasa suke, wallahi wasu suna son neman ilimi.
Eh. Duk dai haka muke dai gaba ɗaya, eh.
To ina ganin haka maganar ya shak haka yake. Tabbas ya kamata a kawo wasu abubuwa da za su sauƙaƙe abu.
To magana shaka take, bara kuma Ibrahim, bara koma ga Sheikh Abu Musa.
Mm.
To Sheikh, dama addini na ji kuna cewa Manzo Allah sallama ma an rawaito hadisi ya ce mafi alkhairin abin da mutum zai ci
Masha Allah.
Mm.
shine abin da ya nema da hannunsa.
Ya nema da hannunsa.
Kuma an samu sahabi ya tashi ya yi roƙo a masallaci, aka ce manzo Allah ya ce mai me ya bari a gida, ya ce ya je ya kawo, ya kawo aka siyar, aka ce ya tafi daji ya je ya ice.
Mm. Mm.
A wannan dama duk wannan tunanin akwai shi a yanayin koyo da koyarwa na musulunci, ba a yadda mutum ya zauna kawai iya karatu yake ba.
Akwai shi.
Shi yasa ma sahabbai ake cewa wasu suna noma ko wasu suna kasuwanci.
Mm.
To Malam Musa, da za ka alaƙanta maganar Comrade Ibrahim idan a ciki ya nuna cewa lallai wannan tunani mai kyau ne, amma ya kamata a ce an samar da yanda su matasan za su samu abin da za su dogara da kai domin ya zama sun iya zuwa wannan cibiyoyin ba tare da an samu wani abu ya hana su ba. To tambayar shine, shin kana ganin a irin cibiyar lokaci guda ya kamata a samar ko shi ma wani abu ne kamar da Ibrahim ya faɗa a ware shi ma ya zama an ware wata cibiya da kuma ita ma a lokaci guda tana koyar da matasa dabarun neman abubuwan da za a riƙe rayuwa na sana'a?
Na'am, kamar yanda a cikin addinin Musulunci dama akwai wannan. Idan ka koma Suratul Juma'a aya ta 10, Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
Mm, mm, na,
Aka ce fa iza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah, to fantashiru fil ardi, watsa a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga cikin falalar Allah. Dama shi mumini a matsayinsa na musulmi baya zamtuwa ci ma zaune.
eh,
Koyaushe zai nemi arziki, kamar yadda na yi magana akan center ɗin, dama ba wai ya zamto ba su da wani abun sana'a ba. Dole sai da sana'a karatu yake yiwuwa, musamman a zamanance yanzu komai ya zama kuɗi. Komai sai kana da kuɗi za ka iya yin sa. Littafai misali yanzu ko na addini ɗin in za ka siya za ka je kasuwa ka siya, an ƙara musu kuɗi, sai da kuɗi. To kaga dole matashi dama ya nemi abin da zai yi na sana'a kafin ma ya shiga ilimin, ya haɗa guda biyu. Kamar yadda sahabbai akwai wanda aka samu cewa suka raba ma neman ilimin a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wannan ya je ya ji hadisi yau, wannan kuma ya tafi kasuwa. In ya dawo hadisin da ya ji wannan sai ya karantar da wannan, shi kuma gobe sai ya tafi kasuwa. To kaga dole sai da kuɗi. Kamar wannan ayar da muke magana, kaga a cikin Alƙur'ani Allah ya ce dama fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku watsa a cikin ƙasa ku nema daga cikin falalar Allah. Inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ya ce ƙasa ta mai yalwa ce, don haka duk inda zaka je ka nemi kuɗi, ka je ka nema abin da ya dace, hanyar da ta dace wacce musulunci ya yarda da ita. Kamar yadda hadisin kake kawo, a hadisin da ka kawo ɗazu, a manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amal yadihi wa inna nabiyallahi Dawud ya'kulu min amal yadihi. Aka ce babu wani abu da ɗan adam ko ɗaya daga cikin mutane zai ci mafi alkhairi abin da zai ci ya sa a bakinsa ya zamto abin da ya ci fiye da abin da zai nemo da hannunsa. Domin annabin Allah Dawud alayhi salam ya kasance yana cin da abin da ya nema da hannunsa. Idan ka duba cikin Suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin illa innahum kanu ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kaga aka ce gaba ɗaya annabawa ba wani annabi da aka aiko kafin kai ya ma'aikin Allah face yamshuna fil aswaq, mahalli shahid, suna tafiya zuwa kasuwa. Hatta fiyayyen halitta annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yakan shiga kasuwa ya siya ya siyar. Kamar misali zan baka misali, Akwai hadisin da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura wani sahabi, sai ya ce je ya siyo masa dabba. To da ya siyo masa dabba da dirham da ya bashi, sai ya samu canji. Saboda haka sai ya ƙaro wata guda biyu. Maimakon guda ɗaya da aka ce ya siyo, sai ya siyo guda biyu. Kaga yayi kasuwanci, kuma manzo Allah ya yi masa addu'a ta alkhairi, ya sanya masa albarka. Can kuma akwai sahabin da ya zo a lokacin da ana cikin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai abin hawansa ya kasa, ya gajiya, ya gaji, ya kasa tafiya. Sai manzo Allah ya bugi wannan abin hawa din. Saboda haka sai ya duga da gudu, bai taɓa tafiya irin wannan ba saboda albarka da manzo Allah da addu'a da abin hawan ya tsere, yana tsere sauran wanda suke tafiya tare da shi ma. Bayan an dawo sai manzo Allah ya ce bi ini bi uqiya, ka sai mun da shi da uqiya dirhami 40. Sai ya ce ai ba zan siya ba ya ma'aikin Allah, ai da za ka ƙara to da na siyan maka. Sai ya ce to na ƙara maka. Sai ya siyan masa da dirhami guda, mana uqiya guda biyu. To bayan an dawo sai ya ce to amma sharaɗin ka bari wannan abin hawan da na siyan maka zai kai ni gida, in na je gida daga baya sai a kawo maka shi gida. Kaga yayi ya faɗi price kuma ya ƙara. Mahallin shari'a an yi kasuwanci ko ya ce ya ƙara ya ce ya rage. To da aka je gida sai wannan bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wannan abin da na kawo, ga dabba an kawo. Sai manzo Allah ya sa aka lissafa masa kuɗinsa sai ya bashi. Ya ce ka yi zaton abin da na sa ne jayayya da kai akan cewa ka rage ko ka ƙara zan cinye maka ko zan karɓe wannan abin hawan naka ne? To je ka an ban maka shi da kuɗin da abin hawan, je ka naka ne. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya nuna mana me? Ana nuna masa muhimmancin neman kuɗi da yanda za ka yi kasuwanci. Ka yi kasuwanci, ka nemi rage a rage a sannan ka yi price ka taya. To kaga dama matashi maganar da muke a nan yana da kyau dama a ce yana da abin da zai riƙe na sana'a. Kamar misali da safe zai fita sana'arsa, magana ta karatun matasa dama yawanci za ga da asuba ake yi, bayan sallar asuba.
Ko bayan magariba.
Bayan magariba. Kaga duk an dawo daga sana'a.
Ko karatun dare ma.
Eh, to kaga karatun bayan isha shi ma ana yi ko kaga ba zai ci karo da sana'a ka ba da zaka ce misali ko da yake tunanin ko za a samu cin karo. Zaka tafi sana'a da safe, da safe zuwa rana har yamma ka je ka nemi kuɗi. Da kuma yamma in ka dawo ko magariba zuwa isha wannan ba zai hana kuma ka san addinin ka na musulunci ba.
To Malam Abu Musa, ka yi maganar buɗe cibiyoyi wanda kuma Ibrahim shi kansa a matsayinsa na masanin zamantakewa da halayyar ɗan adam ya ƙarfafa haka.
Na'am. Na'am.
To amma kuma har ila yau akwai cibiyoyin da ake da su a ƙasan wanda kuma amma suna ƙorafin cewa mafi yawanci ga cibiyoyin ne na zamani matasan ba sa zuwa.
Mm.
To dama mun ce maudu'in mu mu kalli hanyoyin dabarun neman ilimin a sauƙaƙe ta mahangar zamani.
Mm. Mm.
Kaga yanzu muna da WhatsApp, muna da Twitter, muna da Instagram, muna da YouTube.
Mm. Ga YouTube da sauransu. Mm.
Ga su dai abubuwa da yawa da kana zaune a gida. Ka ko da Google ma ta Gmail ɗinka ana iya samar da class haka ne ko? Ana amfani da shi.
Mm.
Kana zaune a gida za a iya yin ka. To shin ya kake ganin Malam Musa yanzu a ce a matsayinka yanzu na malamin addinin Musulunci a ce yanzu ka buɗe wani darasi ga matasa maza da mata, ga ma dai sauran al'umma duk wanda yake da sha'awa cewa ka buɗe za ka dinga yin darasin koyar da ko da akhdari ne ko risala ce ta hanyar amfani da ɗaya daga cikin wannan kafa.
Mm. Mm.
Ya kake ganin abin?
Na'am.
Kana ganin cewa wannan wata hanya ce da za a iya sauƙaƙe karatun?
Na'am. A to mu dama muna yi ai. Wancan lokaci akwai wanda ya tambaya ba muka mun manta ba mu gaya masa inda zai same mu ba ko kamar a YouTube muna yin darussuka da yawa.
Masha Allah. Eh, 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 eh,
Kamar wannan karatun da na faɗa wancan lokaci muka yi na maganar wankan gawa da yanda ake haɗa gawa da binne gawa da sallah gawa da sauransu.
eh.
To kaga mun yi shi a YouTube live, mun ɗau bidiyo mun tura. Akwai darussuka da muke ɗauka kamar misali littafai da muke a sauran masallatai ana ɗora shi kuma mutane suna gani suna amfana. Akwai wanda za mu yi mu ɗauki kamar misali wani littafi, akwai wani shiri na rayuwa da muke muna ɗauka tun daga tushen rayuwa, yanda mutum ya kamata ya nemi aure, wace mata zai aura, idan ya aura menene halin zamantakewar gidan auren, ya ake. To haka muke ɗauka abun daki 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 kuma yana ba da fa'ida sosai. Wani bai je makaranta ba misali yana zaune a gidansa zai kunna a wayarsa kuma ya gani ya fahimta. Ga musamman YouTube ɗin bidiyo ne gashi za a yi live komai a aikace. In abin da yake buƙata a yi shi a aikace ne za a gani. Kamar misali sallah za a yi ruku'i a aikace, za a yi sujjada, za a yi kaza. To wannan hanya ce mai kyau wanda za a iya amfani da ita kamar shi YouTube ɗin kuma za a zamanantar da wannan abun wajen karantar da addinin musulunci kuma mutane su fahimta wanda mutane sun raja a yawanci Wajen amfani da social media a yanzu.
Na manta da TikTok ma, ban ma magana Kaga shi ma kansa kafa ce wadda kuma tana yaɗuwa ƙwarai da gaske a tsakanin matasa.
Ok, TikTok ko? Shi ma, ana sawa. Kusan yanzu tana da
Yana daga cikin abin da ma ya danne komai. To bari an ɗan je zuwa ga Ibrahim.
yake abin.
Ibrahim, kamar tambayar da na wa Malam Abu Musa cewa amfani da irin wannan kafofi irin su WhatsApp, TikTok, YouTube, Facebook dai da dai sauransu, ya zama na cewa za a yi amfani da su wajen sauƙaƙar da neman ilimi a tsakanin matasa da kuma al'umma dai gabaki ɗaya. To amma misali a matsayinka na wanda ka karanta halayyar ɗan adam da zamantakewarsa, shin kana ganin matasa za su iya amfani da wannan damar yadda ya kamata, yadda muke tunanin cewa a yi amfani da wannan don sauƙaƙar da karatu?
A sosai ma kuwa, dan ni ma matashi ne kuma ina ɗaya daga cikin wanda suke cin albarkacin haka a halin yanzu. Ina bin shafin Dr. Umar Sani Umar Rijiyar Lemo wanda ake karatun littafin Alfawa'ida wanda ake gabatar da shi a nan Jami'ar Bayero duk ranar Laraba. Wanda ni ma na rasa lokacin da nake makaranta nakan bibiye shi kuma in ƙaru da shi sosai. Sannan akwai shafin Sheikh Muhammad Awal, Director na Da'awa Institute, United States of America. Ina bibiyar shi kuma wanda ya karanci comparative religion, bambanci tsakanin addinai, wanda hakan kuma ya taimaka min a fannoni da dama. To kaga wannan in dai har ni ma kamar da nake matashi wanda nake range ɗin shekarun matasa zan iya benefiting da haka, to why not kai ma da kake matashi? Ai da zai fi ma alfanu wannan datar da muke wasting a banza muke amfani da ita kuma ta hanyoyin da ba su dace ba, ƙarshe sai dai ta zo ta kai mutum ga ya je wani comment ko wani maganganu da suka shafi zagin manya ko cin zarafin wani. To da matasa za su yi amfani da wannan hanyar kafar sada zumuntar su nemi ilimin, wannan zai taimaka sosai matuƙa akan da amfanin ta, saboda ina tunanin babu wani abu yanzu da ɗan adam yake da mugun yake da kusanci da shi sosai irin wayarsa. Saboda bana akwai wani bincike da ya nuna cewa kowane ɗan adam yana kallon wayarsa a kowace rana daga safiya zuwa dare, an ce yana kallon wayarsa sau 100. Wanda lokacin da muka taɓa yin wani workshop da wani malami ya zo a Faculty of Law, Yauwa, wanda ake kiran shi Effective Communication and Social Media Vices.
Taron bita kenan.
A lokacin ma yana ɗaya daga cikin shawarwarin da ya ba mu, yake cewa illolin social media, ya ce to da yadda mutum yake kallon wayarsa a kowane lokaci da yake kai misalin sau 100 a kusan wuni guda, da akwai application na Kur'ani da mutum zai iya ajiyewa duk sanda ya danna wayarsa ko da lokaci zai gani zai rubuto mai aya guda ɗaya ta Kur'ani inda zai karanta at least kafin gari ya waye.
Zai karanta aya 100.
Yauwa, ya karanta ayoyi guda 100.
Ya haddace.
Yake ba mu misali yake cewa to kaga wani abu ne wanda zai taimaka ma a amfani da wayar taka ta zama social media. To wanda
Amma Ibrahim, ban katse ka ba. Kamar yadda na yi ma wannan tambayar, ka tabbatar min cewa matasa tabbas kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suke amfanuwa da haka. To amma misali, ya kake ganin wani irin to dabaru ne za a yi wanda za a ja hankalin matasa lallai su bi irin wannan mana abubuwan da ake yi na ilimi, abubuwan da za su gyara rayuwa, ba abubuwa na shiririta ba?
Sosai sosai.
Domin ka ga ai ana yi ɗin kamar yadda ka faɗa, ka ba mu misali.
Sosai sosai.
To amma kuma in ka duba adadin wanda suke bin shiririta, wanda suke bin wannan, za ka ga masu bin shiririta sun fi yawa.
Sun
Haka ne ko?
fi yawa tabbas.
To ya kake ganin cewa kamar irin su Malam Zirayya sun zo sun yi irin wannan shirin, ya kake ganin za su samu mabiya? Wani irin dabaru a zamantakewance kake ganin ya kamata su ɗan ƙara ta yadda za su iya janyo hankalin su matasan har su iya bibiyan su yadda ya kamata?
To wannan dabaru ga ɗaya daga ciki yanzu ana yin ta a gidan rediyo.
Eh.
Shi kansa gidan rediyo wani guri ne wanda ya zama cewa kafa ce ta wayar da kan mutane akan al'amuran da suka shafe su na yau da kullum. Shi kansa wannan orientation yana ɗaya daga cikin dabarun da zai jawo hankalin matasa. Duk da dai a yanzu hakan ba yawanci ba ma kowa ne ke sauraron rediyo ba, mun fi ga wayoyin namu. Kuma shi kansa ɗora wannan shirye-shirye da ku gidajen rediyo kuke a shafukan sada zumunta yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai jawo hankalin shi, saboda yanzu ai duniyar ta wuce ka je ka samu mutum ka ce mai kai ka zo kai kaza, kai ka zo kai kaza, za ka wayar da mutum individual. Wannan abun ina ga kamar yanzu a range da muke an riga ya wuce, ba zai ma yiwuwa ba. To wannan su kafofi na yaɗa labarai da kafofin sada zumunta suna ɗaya daga cikin abin da za su taka muhimmiyar rawa wurin su wayar da kan matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya akan muhimmancin abubuwan da suke musamman na neman ilimi wanda muke a halin yanzu. Wannan hanya ce babba matuƙa. Sai kuma a kamar su da suke malamai na addini sun saboda su ne iyaye na al'umma. Eh to idan ka duba za ka ga ko a masallatan Juma'a da suke ƙoƙarin yin idar da sallah da a cikin bayan an gama huɗuba da za a ringa nusashe da matasan cewa muhimmancin wannan social media ɗin da za su yi amfani da ita ta ɓangaren ilimi na addini Inda za su ƙaru domin su tsira a nan duniya da kuma ranar gobe ƙiyama. To kaga wannan abu ne wanda zai jawo hankalin mutane, saboda ina tunanin kuma wani irin matashi da kowane irin babban mutum yana zuwa in ma baya zuwa ko da yaushe da kowace sallah dai masallaci, to ina tunanin insha Allah in dai musulmi ne na gari za a same shi a sallar Juma'a, baya rasa ta. To inda limaman masallatan Juma'a za su yi amfani da wannan kira na wayar da kan matasa, to duk wanda ya zo masallaci insha Allah kaga za a samu an daɗa jan hankalinsa, za a samu majority na al'umma. Sai kuma kamar mu da muke harkoki na al'umma, duk sanda muka tashi muna yin wani programs wanda dole dai wani abin da za ku je ku shirya ba wai musulmai ne duka ba. Amma duk sanda muka tashi muna yin wani program suna ba 'yan uwana shawara wanda suke irin harkoki na gwagwarmaya na al'umma da su ringa taimakawa suna nusashe da matasa gurin muhimmancin samun ilimin addini da kuma hanyar cewa ba ma sai ka je makaranta ba. Akwai su malamai irin su wane su wane suna yaɗa ilimummuka a shafukan sada zumunta wanda ko da a ɗakin ka kake ko minti 30 na kowace rana za ka iya ba kanka, ko da minti 10 ne ma aƙalla dai ai kafin kai wani, tunda na san kowace rana za ka shiga social media. To a cikin misali awa 2 ko 3 da mutum zai ɓata a social media, inda zai amfani a samu ko da minti 5 ne na kowace rana, to insha Allah wataran zai saji minti 10, wataran za a je minti 15. To wasu kaga wasu hanyoyi ne wanda za ka ringa enlighten ɗin al'umma domin su ƙara zuwa ga hanyoyin neman ilimi ɗin su ta wannan hanyoyi na kafar sadarwa na zamani.
Na'am.
Tunda yanzu ba mu da lokacin zuwa ka nemi mutum guda ɗaya ɗaya, kuma in ka sa abun ma in baka wayar da mutum ba ba lallai ya buɗe ya gani.
Na'am.
Ina ganin wa'incan hanyoyi za su taimaka matuƙa.
Na'am. Mai sauraro, idan yanzu ka kama kana tare da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Kwana, shirin da yake zuwa kai tsaye gare ka a bisa sahalewar hukumar wannan gidan rediyo mai albarka wato BUK FM kenan, wadda take yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM. Malam Abu Musa, kamar da muke magana amfani da kafafen sadarwa na zamani, akwai wani abu da ya faru kwanan nan wanda ya ba wa mutanen duniya mamaki ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm. Na'am.
Misali gasar cin kofin duniya da ake yi a ƙasar Qatar. Kaga Qatar ƙasa ce wadda take ta musulunci, domin dama daga cikin Saudiya ma aka cire ta.
Mm. Mm.
Sai da aka to gari ne wanda yake dama yana da tarihi, domin daga nan ne ma musulunci ya faro a matakin farko.
Mm.
To kaga sun yi wani abu, sun kawo wani sauyi a siyasar duniya wanda aka yi mamakin abun ba zai iya yiwuwa ba sai gashi ya faru.
Mm.
An tara dukkanin wani mai ruwa da tsaki a duniya a gabansa, an karanta sunan Allah, an karanta Alkur'ani, an yi abubuwa da yawa. Sannan an sa wa bature da yake rayuwar jin daɗi da holewa, an sa masa wasu ƙa'idoji da kuma dole ya bi wannan ƙa'idojin kuma aka zauna lafiya.
Mm. Mm.
To misali Malam Abu Musa, mu abin da za mu kalla a nan shine kaga wani inda a gefe ne aka ce masa za a iya irin wannan abun ya faru, wani zai ce ba zai faru ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai abin nan ba. Mm.
To amma gashi kuma an yi ya yiwu.
Mm. Mm.
To mu kallo abin mu kuma sai mu dawo nan mu kalla.
Mm.
Misali da yawan malamai na addini za ka ga suna yawan maganganun cewa kallon bal ɗin da ita bal ɗin da sauran fina-finai haramun ne, iskanci ne, ɓata tarbiyya. To amma a lokaci guda babu wani yunƙuri da aka yi da kuma za a sauya su waɗancan da wani abu wanda yake mai kyau ɗin misali.
Mm. Mm.
To tambayar da zan ma, a ga akwai YouTube ɗin suna amfani da fina-finai da ake na series.
Mm.
Shin kana ganin malamai za su yi amfani da irin wannan series ɗin abubuwa su ma su yi abu na series wanda zai zama series ne, karantarwa ce amma series da kuma salo mai kama da kamar fim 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 domin ya zama na dai an karantar da matasan?
No. Eh, series da za. Mm.
Tunda na taɓa yi ma wata magana na ce a wancan zaman Manzon Salama ya tura daga cikin sahabbansa irin su Mu'adh bin Jabal, Ali bin Abi Talib, ya ɗauke su irin su Mus'ab bin Umair, a tura su gari guda kai tsaye kawai a ce dan su je su karantar da mutanen garin.
Mm. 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 Da addini. Mm.
Dama kaga ba wai jira za ka sai mutum ya kawo kansa ba.
Mm.
To shin kana ganin cewa amfani da irin wannan salon shi ma zai iya taimakawa wajen sauƙaƙar da neman ilimi?
Na'am. Na'am, dama ana yi ai. Ana warewa mana a ce misali wasu shirirrika da za a ɗauka a sa musu suna. Wala Allah kuma akan kamar yadda muke mu a namu, zan baka misali da namu a tashar mu ta Ansar Da'awatis Sunna a YouTube.
Eh.
To kaga shi ma mukan gayyaci matasa mu tattauna da su, mu ji menene ra'ayinsu. Wani ma mai sana'a za mu zo da shi mu kirawo shi mu tattauna da shi. Wane irin ƙalubale ya bi wajen karatunsa, wace hanya ya bi wajen neman ilimi har ya kai ga abin da yake da kuma matakin da yake kai a sannan. Za mu tattauna da shi mu wayar da kan matasa da wanda suke ire-irensa da wanda za su zo a bayansa wajen wannan matakin da ya bi domin su ma su bi domin su ga sun isa ga wannan abun nan ɗin. Akan yi wannan. Kamar misali a ɗauki shiri guda ɗaya a sa masa suna a ce misali a ce shirin wayar da kan al'umma akan misali sallah.
Misali a ce shiri wanda ya shafi sallah, to sai a ce shirinmu na farko muna so za mu yi shirye-shirye guda 20 ne ko 30. Zama na farko za mu koya yanda ake menene ake fahimtar lokutan sallah, yaya ake gane lokacin sallah azahar, la'asar, magariba har zuwa asuba. To a kansu za mu yi magana, mu tattauna, a yi bayani sosai yanda mutane za su fahimta. Sai a ce to a shirinmu na gaba muna yin shirinmu na gaba za mu tattauna akan kaza.
Yauwa, to tambaya ta Malam Musa, wai nufi na, shin kana ga za a iya yin hakan a salo na drama?
To, drama.
Eh, Eh, a salo na drama.
Na'am. Kaman na'am.
Misali, kamar a ce tunda ai drama ba tana kallon mutane ba ne ta kwaikwaye su ko ta yi abin da yake da.
Na gane, na gane.
To misali a wani salo da za a fito da shi domin ba wai iya karantar ba karatun ba ne kai tsaye.
A zamanantar da abin kenan.
Amma salo ne da za a amfani da shi kamar drama ce amma ta koyar da sallah. Wataƙila ma kaga ba wa mata kwata-kwata ma wataƙila ma a ciki maza ne kawai za su zo za su yi wani abu dai na nishaɗi, amma a lokaci guda kuma target ɗinku, ma'ana semantic preoccupation da ake cewa, jigon shine a koyar da sallah. Shine tambayar da nake ma, shin kana ga za a iya irin wannan salon kuma zai yiwu?
Ƙwarai kuwa. Na gane, na gane. Na'am, za a iya yi mana. Misali a samu matasa haka ko mutum biyu ko uku ko sama da haka.
Eh.
A zo a ce to kamar misali gida ne aka shigo, ga uwa, ga mahaifi, ga wai ga sauransu.
Yawwa.
Sai yaro ya sallama ya ce to ya gaida mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya ake yin sallah, ku koya min mana.
Eh.
Sai a zo kamar dai ana drama dai ana nuna abun nan.
Eh, yawwa. Ko wani abu na nishaɗantarwa sannan a lokaci guda addini ake eh.
Eh, kuma addini ake karantarwa a aikace. Wannan ai ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sallah a aikace.
Na'am.
Wanda practice yana sa mutum ya gane abu a aikace. Kamar misali ka zo ka yi ta mutane theory yanzu, ka yi ta karantar da su a aikace ba a wannan kai a baki ba tare da an aikata musu ba, za su fahimta yadda ya kamata ba. Akan a ce gashi an zo da wasu mutum biyu ko uku. Wannan zai tambaye shi ya ake alwala, ya ake wanke hannu a alwala, sai ya nuna masa a aikace.
Eh.
Ya shiga gida ya ce zo mu shiga masallaci, sai a zo wajen masallaci, sai a yi addu'a shiga masallaci a aikace. Sai a shiga a yi tahiyatul masjid a aikace, sai a gabatar da sallah a aikace. Wannan ana nuna kamar misali a aikace ake to amma dan a karantar da al'umma.
Al'umma, eh.
Wannan zai yiwu gaskiya, kuma ana yi ma a kafafen yaɗa labarai na wasu wajaje da sauransu suna yin wannan ɗin. Kuma ana samun fa'ida wanda abin da ka gani a aikace ya fi a ce an karantar da kai a baki. Wannan ba lallai ka fahimta yanda yake ba. Kamar yadda mu muna ɗaukar wannan misali a ce za a yi sallah. To kamar sallar khawf, salatul khawf da muka aikata, aka zo da mutanen a aikace suka yi sahu a baya, liman ya wuce, aka yi sallah a aikace, in za a yi ruku'i za a yi kaza, in za a yi sujjada za a yi kaza. Aka zo aka yi aikace. Kaga dai ba wai sallah aka yi ta gaske ba, a'a aikace aka yi kamar practice aka yi. Ba wai sallah muke a lokacin ba, a'a dan mutane su ga yanayin yanda ake sallah a aikace shi yasa aka gabata kuma aka ɗauka ɗin, aka ɗora mutane da yawa wanda baka tunani sun kalla kuma sun amfana da wannan ɗin. Sun turo tambayoyi kuma suna ta buƙatar ma a sake gabatar musu da sauran abubuwan ma da ma ba a gabatar ba. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Masha Allah, bari in ɗan koma ga Comrade Ibrahim. Comrade, tambayar da na yi wa Malam Zirayya, kaga ya nuna cewa da tabbas wannan abu ne da ma zai iya samun tushe da gurbi. To a matsayinka na wanda kake ganin ka karanta al'umma da halayensu, shin yanzu a fito da irin wannan salon na koyar da addini a diramance, kana ga zai samu karɓuwa kuma matasa za su iya amfanuwa da shi sosai? Tunda ka ga drama suke kalla ana cewa saɓo suke, amma aka kawo da wani abu wanda yake mai kyau, wanda kuma irin abin da suke so ne draman ne, kana ga zai yi?
Sosai ma. Sosai zai taimaka matuƙa ƙwarai da gaske. In muna wannan sai mu ɗauko wani theory da yake magana akan halayyar ɗan adam wanda ake cewa social learning theory. Masana bincike ya tabbatar da cewa duk abin da mutum ya kalle shi based on social, a cikin theory suka ce akwai wani abu da ake cewa observation, akwai abin da ake cewa intimidation. Kuma bincike ya tabbatar da duk abin da ka kalle shi based on observation, to ya fi saurin shiga kan mutum akan abin da za a zo a matsa ka a ce zo kai, zo kai kaza.
Sai ka yi.
Yauwa, yau da kullum kake experiencing abu, kake kallon shi. Ko da kana kallon shi ne in form of drama. Yanzu mu ɗauki ƙananun yara. Za ka ga yaro yana tashi a gidansu kawai sai ka ga ya zo yana gwada sallah. Ba wanda ya taɓa ce mai yi sallah. Yaro ne wani ɗan shekara 3 ma ko 4 sai ya zo ya fara gwada sallah. Kaga yauwa, kaga ba wanda ya ce mai zo kai abu.
Wani shekara 1 ma da rabi.
Me yasa ya iya wannan abun? Social learning. Yana yawa observation da yake yi ana yi a gidansu.
Yau da gobe.
Kaga wannan observation ɗin shi yasa ƙwaƙwalwarsa take gaya mai zo kai. To bincike ya tabbatar da cewa wayanda suke observing abu su kamanta yi ma ya ma fi koyarwa wanda ake Zuwa mutum ya je ya zauna a aji ai ta fama da shi, ta fi saurin shiga kai. Dan Allah ya ji kan Sheikh Jafar rahimahullah, na ji yana cewa wai ilimin kusan cikin rayuwa ma ya fi kusan ilimi na muhimmanci na aji muhimmanci. To yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka. Dan yanzu kamar su dramas ɗin da ake maganganu a kai waɗanda suka saɓa wa koyarwa ta addinin musulunci.
Da tarbiyyar mu da zamantakewa.
Yau me yasa muka san da su har muke tunanin cewa mu faɗakar da mutane akan su guji irin waɗannan abubuwan? Ba wani abu ba ne yasa muka san da su, saboda sun shiga jikinmu ne kamar wutar daji. Abu ne wanda kowa ya san me yake faruwa. To me yasa suka shiga jikinmu? Kamo mu aka yi, aka je aka kai mu aji aka koya mana ko tara mu aka yi?
Ba wanda aka kama. Wani ma sai ka sai data ko ka ba da kuɗinka.
Yauwa, abin da ake cewa observation ne. Yau watakila bana kallon drama, amma saboda yau kullum zan buɗe wayata ina browsing, sai a mun tallan wani fim, sai a mun tallan wani fim wanda ya saba, ko kuma na ga wani abokina yana kallo tun baya kaina, kawai ina observing yadda yake kallon fim ɗin, watakila zan ɗan kalli wani guri daga ciki, sai in ce wai me ya faru a nan? Sai ya ce ai kaza ne ya faru. Sai in ce to tura mun ni ma in ga wannan kaza ɗin. Kaga ai it's an observation ya sa har mutum ya ji abin ya fara shiga kansa, ya zama wani experience na rayuwarsa da zai gina. To idan aka sa shi, saboda to ai drama ita tafi shiga jikin al'umma. But ko yaro da ake mai karatu da waƙa a yarinta za ga ya fi shiga kansa akan babban wanda aka cire ma waƙa.
Sosai.
Saboda me? Duk abin da ka zo da shi kamar abu ne na wasa, kamar na nishaɗi. To idan ya shiga cikin mutum, ƙwaƙwalwar mutum shine yake zama unforgettable experience.
Inda ba iya manta shi.
Mutum baya iya manta shi. To haka idan aka sako da tsarin koyarwa na addinin musulunci a dramance, in dai tsarin ba zai taɓa ita koyarwa ta addinin musulunci ba kamar yadda shi ma Sheikh yake faɗa.
Dama shi yasa shi malam yana nan gaba, eh.
Yauwa, to gaskiya abu ne wanda zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda ita ƙwaƙwalwar ɗan adam ɗin dama kuma Allah ya halicce ta akan haka. Abin da take observing ɗinsa ya fi shiga kanta ma wani lokacin akan abin da aka ɗora ta a kai.
To Ibrahim, bara na koma ga Malam Zira. Malam, daga cikin hanyoyin da nake gani da su a nan zan tambaye ka a zamanance, ya za ka kalli mawaƙa da yawa?
Na'am.
Ka san ita mawaƙa ta zama gobarar daji.
Mm.
Za ka samu matasa, in ka samu matasa guda 10, in sha Allah in dai suna bibiyan abubuwa na kafar zamani da waye, sai ka samu wajen mutum in 10 ne, wajen mutum takwas suna da mafarkin zama mawaƙa.
Mm.
Sakamakon irin yadda waƙar ta zama ta yi tasiri a tsakanin matasa.
Ta yi tasiri. Mm.
To wai Malam Jirayya, ba ka ganin su mawaƙan da suka zama sun yi shuhura an san su, malamai ba sa buƙatar su dinga zama da su, su dinga nuna musu irin ga wasu saƙonni da ya kamata mu ma muna so na addini a matsayin mu na mu ma masu son ku, masu son abin da kuke, ku dinga shigar da su wasu saƙonni na addini a cikin waƙe-waƙen ku da ake saurara? Tunda dole sai an ji waƙan nan kuma ba za su daina yi ba.
Mm. Za su ji ba su matasan sun riga sun saba da ita.
Eh, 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 shin kana ga yana da kyau a ce malamai suna zama da su mawaƙan suna gaya musu irin abubuwan da ya kamata a ce su dinga yi, su dinga sawa?
Ba ma a zauna da su ba misali, tun kan su yi waƙa ya kamata musamman su dinga duba society ɗinsu.
Eh, eh, al'ummarsu, eh, eh, dama su suka fi yawa.
Bayan sun yi misali na soyayya da ake ko waƙoƙin soyayya da sauransu, eh, su aka fi rinjayarwa. To yana da kyau kuma a matsayinka wanda Allah ya baka fikira, domin a baya an samu irin su Hassan bin Thabit, mawaƙa ne na addinin musulunci, wanda da waƙa za a karantar da mutane a nuna musu wani abu wanda yake muhimmin abu, wanda a musulunci idan ka ga malami ya rubuta littafi da waƙa to ya kai ƙwarewa, wanda zai zana wannan waƙar tasa ya rubuta ta a tsare, wanda kuma ya fi nishaɗi wajen karantawa akan a ce zube rubutun zube aka yi.
Eh, sosai. Eh, na, na, zube ne.
Eh, to kamar misali Milhatul I'rab misali, littafin da ya magana akan wannan nahawu.
Na,
To kaga sai ya waƙe shi a cikin an papers wanda suke kaɗan. A nishaɗance za a karanta, za a baka misali, za a baka ƙa'ida, za a baka kaza. To wannan yana da tasiri kuma su matasan ya kamata a ce suna bibiyan malamai ma, mawaƙan da kake magana. A ce suna ba da gudunmawa ga addininsu, suna waƙa ta faɗakarwa da kuma abin da ya shafi addinin musulunci.
eh,
Musamman dai waƙar da ya zamto babu sabo a cikinta. Domin sai sun kusanci malaman za su nuna musu kaza, wannan waƙar taku kaza ne bai yau ya ci karo da addini, wannan bai dace ba.
na ya ci karo, eh, wannan kaza, eh,
To wannan yana da kyau. Kuma idan muka koma a ƙasarmu ta Hausa, ai muna da mawaƙa na Hausa ko?
sosai muna da su.
Mawaƙa na Hausa. Kuma a cikin waƙoƙinsu akwai hikima.
Eh,
Yanzu ana ɗaukowa a makarantu ma ana karanta su saboda ilimin da suka zuba a ciki.
a, sosai. Irin su Sa'adu Zungur, irin su Haruna Oji, irin su dai gasu nan sun da yawa dai gasu nan mutane da yawa, eh.
Na'am. Eh, eh, to kaga su waƙa ce suka yi. To amma za ka ga faɗakarwa ce a ciki.
Su Abubakar Ladan nake son cewa sosai.
Eh, ilimi suke bayarwa a ciki. To me zai hana a samu wanda za su dinga yin irin wannan ɗin? Ba sai lallai ka sa kiɗa ba misali.
Eh,
Za ka yi waƙa wacce za ta shiga cikin jikin mutane wanda kuma faɗakarwa ce a cikin wannan zamani ka shigar da shi ta hanyar zamani A waƙance ka faɗakar da su.
Yanzu misali kamar ɗaya daga cikin mawaƙa da suke tashe, kamar mu ce Hamisu Breaker Ɗorayi. Yanzu a ce yau malamai sun zauna da Hamisu, a ce to Hamisu, kaga a matsayinka na wanda ake sauraron ka, matasan nan muna so su koyi addini. Kowace irin waƙa Hamisu yayi, matasa za su saurare ta insha Allah, da kiɗa ko ba kiɗa. Misali, shin kana ganin malamai za su iya zama da shi su ga, tunda ka san kai da kake so ka isar da alkhairi, duk hanyar da zai isa in dai zai je za ka so haka ko?
Matuƙar dai bai saɓa wannan abun nan ba.
In dai bai saɓa ba. To shin kana ga misali irin haka za a iya wannan salon?
To shi in aka kirawo shi zai zo? Shine abin tambaya misali.
A ni ina da yaƙinin ko a wannan shirin namu in dai muka kira shi zai zo, ina da yaƙini.
Na'am.
Kuma aka zauna da shi, ai magana ce ta fahimtar juna, kuma shi musulmi ne.
Na fahimta shi ne.
Kuma ina da yaƙini duk abin da aka ce na musulunci zai ba da gudunmawa sosai.
Zai ƙoƙari ya ba da gudunmawa.
Eh.
Eh, za a iya zama da shi mana a cikin hikimar da Allah ya bashi da ƙwarewa da Allah ya bashi, a ce to muna so kai mana magana akan kaza a ɓangaren abin da ya shafi Eh, ɓangaren abin da ya shafi addini.
Kuma za mu biya ma ga kuɗi. Eh.
Ka tsara mana wata waƙa.
Eh.
Wala'alla mu za mu bashi ma fikirar misali a ce akan kaza muke so ka tsara mana waƙa a rubuce, za a rubuta maka ka rera ta.
Eh. Eh.
Ko da kiɗa ko ba kiɗa.
Eh.
Wanda ana so dai manufa shine a isar da wani saƙo zuwa ga al'umma na addinin musulunci ko?
Al'umma. Musamman ai abin da muke fama da shi na lalacewar tarbiyya, na rashin neman ilimi misali, na rashin amfani da ilimi, wani abu da ya kama da haka. Na ga akwai wata tasha da ba zan musu talla ba, suna irin wani abu da ya kama da haka, tasha ce ta kallo da ake kallon mutane kai tsaye.
Kaga sai ya ɗauka. Na gane. Eh.
Amma dai ba zan yi talla a nan ba, sai sun zo sun biya mu kuɗi sai mu faɗi sunansu.
Na gane. Na gane wacce kake nufi.
To bara mu koma ga Ibrahim kafin na zo kanka.
Na'am. Na'am.
Malam Ibrahim, Kumar Ibrahim, wannan tambayar da na yi wa Malam Abu Musab, shin kana ganin zai iya yiwuwa a yi amfani da su mawaƙan a matsayin ka wanda ka karanta halayyar ɗan adam da kuma zamantakewarsu? Kana ga za a iya yi musu wannan abun kuma su karɓa a cimma abin da ake so?
Eh, zai taimaka ƙwarai da gaske kuma a cimma inda ake so a je. The reason kuwa shi ne ita ƙwaƙwalwar mutum wani lokacin tana tafiya ne based on abin da take da sha'awa a kai. To kuma yanzu a wannan zamanin gaskiya babu wani abu da aka shiga sha'awarsa kuma ake ƙaunar shi tsakanin matasa irin waƙa. To tunda har waƙar ta zama wani abu da ta zama wani ɓangare ma na rayuwar matasa, abin da ya zama dole a saurare shi. To idan aka shigar da wannan tsari na ilimi cikinta, shi ma abu ne wanda zai taimaka wa matasa. Tunda idan har ilimin zai zo wa mutum, kaga zai karɓe shi a cikin waƙa. Dan yanzu ko hira kake da wasu matasan, idan ya tashi zai baka quotation ko da abu ne wanda ya shafi rayuwa yau da kullum, sai ya ce ma ai ba ga mawaƙi wane ma ya ce kaza ba, ya ce kaza.
A cikin eh, tabbas.
Kuma tabbas ana samun haka. Wani zai ce ma kamar akwai wani lokaci mun taɓa yin wani shiri a gidan wani rediyo ɗaya daga cikin a nan Kano da ake magana akan illolin jagaliyar siyasa da waye. Akwai wata waƙa da shi mawaƙin Hamisu Breaker, abin da kake faɗa, wanda yake magana akan illolin jagaliyar siyasa, yake cewa ƙasar mu babu abin faɗa, za mu je mu noma bare mu kai mu siyar, sai dai mu tafi ƙasashen waje. To lokacin bayan na dawo gida sai na haɗu da wani matashi abokina, sai yake magana akan illolin jagaliyar siyasa. Wallahi maganganun da yake bani misali, maganganun da suke cikin wancan waƙar mawaƙin ne yake cewa to ba gashi nan ba, ka duba fa yanzu yanda suka lalata ƙasar, sai dai mu tafi ƙasashen waje.
Eh.
Baka ji Breaker ya faɗa ba? Nace oh, Breaker ya ce haka. Nace to kaga tunda har zai iya kamanta wannan saƙon da yake cikin waƙar saboda ita yake ji.
To. Sosai.
Ka san shi kamar shi ilimin abin da kake yi na yau da kullum yake shiga kanka, ko ilimin da ake baka na yau da kullum haka kake iya zuwa kai magana a kai, abu ne wanda kake so.
Shi ne tabbas.
Saboda kana son shi sai kake taimaka yake shiga kanka. To wannan ma tunda waƙa ce mutum yake so, ina ganin idan saƙon ya je wata ran shi da kansa zai ce tabbas ai mawaƙi wane ya ce kaza. To dama abin da ake so aim ɗin saƙon ya je, abin da ake so.
Saƙon.
To in dai saƙon har ya riga ya je kuma an kai ga inda ake so, to kaga barakallahu ai wannan abin zai taimaka sosai.
To bara na ba masu sauraro lambar waya. Mai sauraro, idan yanzu ka kama dai kana tare da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Kwana, shirin da yake zuwa kai tsaye gare ka a bisa sahalewar hukumar wannan gidan rediyo mai albarka, wato BUK FM kenan, da take yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 98.9. Za ka iya shigowa domin tambaya ko ba da gudunmawa akan wannan maudu'i da muke akan lambar waya kamar haka: 08098999200, 08098999200, ko kuma 08098999100, 08098999100. Za kuma ka iya turo saƙon katta kwana a kan lambar waya kamar haka: 08032533626. To Malam Abu Musa,
Na'am.
to ga mai sauraro. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Na to Ali, barka da shigowa shirin Ina Muka Kwana.
To muna godiya Ali ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa da muke tare. To Nasir, barka da shigowa shirin na muka kwana. Me gudunmuwa ka ko tambayar ka? Na'am. To Nasir, na ji daɗi a matsayinka na mawaƙi, ka ji dai abin da muka tattauna cewa ko a matsayinku na mawaƙa kuna da rawar da za ku taka wajen sauya tunanin matasa wajen neman ilimin addini da na zamani da sana'a ma gaba ɗaya. Ya kake ganin cewa ya kamata ku bi domin cimma hakan? To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya. Malam Jira, ya ka ji maganganu da Ali ya yi magana akan musamman maganar da muka yi drama. To ga wani ya shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke tare. Na. To sai ka ɗan ɗaga muryarka, bana jin ka. To Malam Isa Alƙali. Na. Eh. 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 Na. Eh. Na. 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 To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Musa, ka ji gudunmawar malam yanda yake magana.
Dama akwai wannan bayanin ai.
Idan mu muna magana akan a fito da salon da bai ci karo da amma dai yana da kyau ka ƙara bayani.
Ai ba wai a sa kiɗa ba. Na'am.
Ai shak ya magana cewa ai
Ta a sa wanda
Amma dai ka ƙara yin bayani, la'alla ko bayanin namu ne bai fita ba.
Na'am.
Ɗan ƙara yin bayani.
To maganar waƙa da ake, in aka ce waƙa ba wai shine a zo a sa kiɗa a cikin waƙa ba, ba shine lalle waƙa ba. Waƙa za a zo a tsara ta ba tare da an sa kiɗa ba, a faɗakar da mutane. Sannan kuma magana kiɗe-kiɗe ai ba shi muke ba, a sa wai mata a yi ta raye-raye da sauransu. Kaga ba shi ake nufi a ce za a sa addini a cikin wannan ba. To kaga in aka sa wannan kuma ya kuma shaiɗanci kenan misali ko?
Ya koma wasa.
Eh, ba abin nan ba. To ana magana akan waƙa da zai zamto ta faɗakarwa a ciki, a cire kiɗa. Dama ba magana kiɗa a cikin waƙa ta addini, ba a sa kiɗa. Dole a nisanci wannan kiɗa ɗin.
Mu dama misalin a matsayinsa da aka san shi, mun yi amfani da saninsa, shi kuma ya taimaka wajen yaɗa abubuwa masu kyau da muke so yawa.
Na'am. Ba wai abu salon da yake bi na wannan waƙe-waƙe nasu da sauransu ba ko?
To da fatan ina ganin mai sauraro ya fahimci, Malam Alƙali ya fahimci inda muka dosa, amma dama ba muna magana akan wannan abu. To yan lokaci dai gaskiya ya riga ya cin mana. To ban sani Malam Jirayya ga mai sauraro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke tare? To Nura, barka da shigowa kira ina muka kwana. Me tambaya ko gudunmawa? Na. Amin amin. To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Jirayya, zan so ka ba da handles ɗinka, social handles ɗinka inda za a same ka a kafafen yaɗa sadarwa.
Na'am.
Eh, tunda dama wancan satin an tambaya ba mu faɗa ba. Misali bayan a YouTube, a me adireshin da za a same ka, in a WhatsApp ne, a Facebook ne, sai ka ga wannan.
To a ɓangaren YouTube idan aka yi sacin Ansar Da'awati Sunna za a ga bidiyon mu insha Allah. Ansar Da'awati Sunna.
Na'am.
A nan muke yaɗa bidiyon mu da sauransu. Ɓangaren akwai WhatsApp, shi ma muna amfani da shi, ko misali Facebook. To zan ba da na WhatsApp ɗin, zan iya ba da namba?
Eh, lamba waya, eh.
Eh, namba waya za ka iya samu na karatuka na da muke ɗora da sauran karatuttuka shine 081
Sifili takwas ɗaya.
sifili Na'am, 39.
39.
00.
0 00.
18.
18.
43.
43.
Na'am, an gane ko?
Na 08139001843.
Wannan da ita yawanci muke. Na'am.
Wannan shine za a same ka ta WhatsApp kenan.
WhatsApp. Shi kuma wancan ɓangaren Facebook, in kai searching sunana, kamar misali kai searching Mustapha Jirayyan, to za ka ga sunana ya kawo da sauran dai wajaje insha Allah. Aka yi kamar misali Ansar Da'awatis Sunna ɗin, idan ka sa, amma za ka sa Abu Mus'ab a bracket, to shine zai kawo wannan bidiyon namu insha Allah da sauran abubuwa dai.
Na'am.
Na'am.
To Ibrahim, ban san na san ƙungiyar ku, amma dai zan so a ƙara ba mai sauraro sunan domin ko da yana da sha'awar bibiyan ku kuma da ayyukan ku inda zai same ku.
To, a sunanta da yake a gaskiya sunan ba na Hausa ba ne. Sunanta Network for Youth Enlightenment and Development Kano State. Abin da take nufi a ƙungiyar wayar da kan matasa da kuma neman musu hanyoyin ci gaba.
To me ina adireshin naku yake?
Eh, address namu ofishin ƙungiya yana unguwar Tukuntawa a nan gidan rediyo. Nan bayan gidan rediyo kusa da masallacin Umar Sa'id Tudun Wada.
To, a social media fa?
A social media shine ke ga wannan da suna da na faɗa, Network for Youth Enlightenment and Development Kano State in bracket NYAD, wanda yake shine a shafi na Facebook da muke da shi. A shafi na Twitter ma kuma irin wannan suna ne, amma shi ma an sa bracket NYAD, N da kuma dash sannan YED in bracket, shine yake a kafar sadarwa ta Twitter. Gmail kuma akwai nyad2020@gmail.com.
To Malam Abu Musa, a yi sallama da mai sauraro domin lokacin ya cin mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Comrade Ibrahim.
To, a masu sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To a madadin Sani Abdullahi Sami, ni Abdullahi Sani Magashi, wanda dukkaninmu kuma a madadin mai gayya mai aiki jagoran wannan gida mai albarka wato Dr. Sani Aduwa, muke cewa fatan alkhairi a gare ka mai sauraro, da fatan za ka tara wani satin domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.